Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma'abuta shirin Mu Duba Mu Gani, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan rana ta Asabar, 13 ga watan Disamban shekara ta 2025, wacce ta yi daidai da 22 ga watan Jumada Ahir, hijira na da shekara 1447. Za mu yaye labulen shirin na wannan rana da wasu daga cikin batutuwa da ke ga damuwar al'umma cikin ƙasar mu ta Nijar. Shine ci gaba da taɓarɓarewar da tsaro yake ta yi ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, duk da bugun ƙirjin da Cani da shi da kumbaganin shi, ma'ana sojoji 16 angulu da kan shamuwa, suka yi a wata ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, suna masu ikirarin cewa sun aiwatar da wannan aiki na cin amanar ƙasa domin su inganta tsaro, su daidaita al'amura, su yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere. Amma ina gari ya waye, ana yaban su sallah sai arwalla ta gagare su. Hatta kai su sun hito ga hili ƙarara suna cewa a ba su agajin gaggawa, su tara wannan rukuni na al'umma, su tara wancan, su ce mutane su haɗa kansu, a kama hannun juna, tsaro ya taɓarɓare, ƙasashe sun ƙi kama musu. To ai daman masu hikima sun ce wanda ya ce ya iya haɗe gatari riƙe mai ɓota. Tsawon shekara 2 da watanni 3 zuwa 4 gami da 'yan kwanuka, jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da rayuwarsu ta salwanta yawansu ya kai sama da 5,182, su kuma fararen hula sama da 2,000 zuwa 3,000 suka riga mu gidan gaskiya. A cikin watan Nuwamban nan da ya gabata kacal, mun rasa jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da yawansu ya kai 24, yayin da farar hula guda takwas su ma suka kwanta hannun dama. Wasu abubuwan ashan sun faru ne sun ɗunɗun ma ɗunɗun, babu wanda ke gama zancensu. Amma marmakin Cani da shi da kwambaganin shi su yarda cewa sun kasa, ba su iyawa yau balantana kuma gobe, sai ci gaba da kawo ma mutane nesa kusa suke yi, alhali ko a so ko a ƙiya, zaman lafiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura ba su samuwa matsawar ana nuna halaye irin na bara-bara, abin da da Faranshi ake ce ma deux poids deux mesures. A wani batu da ya garwaye duniya ya ɗauki hankalin al'umma shine bayyanar wani sabon gungun ƙasa da ƙasa da ya fitar da wata buɗaɗɗiyar wasiƙa a ranar 11 ga watan Disamban nan da ta gabata zuwa ga babban sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres da kuma shugabar gamayyar haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙasashen Turai Union European da kuma shugaban ƙungiyar gamayyar ƙasashen Afirka Union Africaine Mohamed Ali da kuma Omar Aliyu Touray, shugaban kwamitin haɗaɗɗiyar ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka da ake kira da suna CEDEAO. A cikin buɗaɗɗiyar wasiƙa wacce ke ɗauke da sa hannun ɗaruruwan mutane da yawa, kamo daga tsohin firaministoci, ministoci, malaman jami'a, shugabannin ƙungiyoyin farar hula, 'yan siyasa da dai sauransu, suna kira da babban murya akan shugabannin waɗannan mayya-mayyan ƙungiyoyi na Afirka da duniya baki ɗaya su saka murya a diflomasiyance, a dokance, a shari'ance akan batun sako zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum gami da mai ɗakin shi da kuma sauran mutanen da ake ci gaba da yin garkuwa da su irin ta babu gaira babu dalili. Kowace daga cikin waɗannan ƙungiyoyi da aka tura ma ita wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa akwai dokoki da ƙa'idodi da sharuɗɗa waɗanda suka yi zancen kare 'yanci da haƙƙi da mutunci da iyaucin ɗan adam, wanda ba su lamunta ko kaɗan da riƙo irin na babu gaira babu dalili da kuma ya saɓa ma haƙƙi da mutuncin ɗan adam da waɗannan jagorori irin na kama karya suke yi ma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa gami da mai ɗakin shi. Lokaci ya yi na ai ƙoƙari a ɗauki mataki. Ko ba komi, a cikin watan Disamban shekara ta 2023 da ta gabata, kotun ƙasa da ƙasa ta ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ta yanke hukuncin cewa a saki zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum ba tare da sharaɗi ko ɗaya ba. Haka zalika, sakamakon wani zama.
Da wani kwamiti na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi a kan wannan lamari, nan ma sun bayar da umarnin cewa ba tare da ɓata lokaci ba a sallami zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Saboda haka wannan gungu ya fitar da buɗaɗɗiyar wasiƙa yana mai tunatar da lahirin waɗannan shugabanni na duniya game da doka irin ta ƙasa da ƙasa akan maganar ƙara haƙƙin ɗan adam ta yi tanadi akan kowane mutum na duniya, musamman ma shugaban ƙasa da aka zaɓa a demokaradiyance. Har ila yau, a cikin wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa akwai tuni irin na musamman game da tanadin da kundin tsarin mulkin ƙasarmu ta Nijar ya yi a kan maganar sabkewa ko riƙe zaɓaɓɓen shugaban ƙasa da aka zaɓa a demokaradiyance. A taƙaicen taƙaicewa, wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ta yi kira zuwa ga waɗanga jagorori na duniya akan su yi ƙoƙari su ɗauki mataki a shari'ance, a dokance, domin ganin cewa an fidda ma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum hakkin da an nashi, kasancewar har yanzu babu wani takamaimayen laifin da ake cewa gashi ana zargin Bazoum da laifin aikatawa cikin ƙasar mu ta Nijar. Hasali ma sanin kowa ne, juyin mulki haramun ne, cin amanar ƙasa ne, kuma kundin tsarin mulkin ƙasarmu ya yi wannan zance. Kenan in akwai wanda ya aikata laifi, Cani ne da shi da kwambaganin shi. Sai dai akwai abin mamaki a game da jerin sunayen mutanen da suka saka hannu, ma'ana suka yi sinye. Mutane irin su Ouhoumoudou Mahamadou, Firaministan Bazoum, suka saka hannu a cikin wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa. Ministan ƙasa Hassoumi Massaoudou, Alkache Alhada da kuma da dama daga cikin mutanen da suka yi aiki da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da wasu daga cikin abokan shi na yarinta. Sai dai an yi abin nan da ake ce ma da na ga nama a maratai, wallahi ban yi tammaha romo ba. Babu sunan tsohon shugaban ƙasar mu ta Nijar Isufu Muhammadu da ya share sama da shekara 30 a matsayin amini, abokin siyasa, abokin gwagwarmaya, ya zama ɗan uwa ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da kuma wasu mayya-mayya gasam-gasam daga cikin jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya irin su Alkasim Hindatu, Kalla Hanƙwarau, Hadiza Madan Oje da dai sauransu. Ko kuma a'a, akwai wata dala ƙarƙashin ƙadago cewar gada aka yi Isufu Muhammadu yana da hannuwa dumu-dumu a game da aiwatar da juyin mulki cikin ƙasar mu ta Nijar, ko kuma tana son ta tabbata kuskusin yadda ake nan ana ta yi ana ƙarawa cewa shi ne ke da hannuwa dumu-dumu ya buga kai ga ƙasa wajen gar a kuskura a saki zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum. Sannan a hankali ko menene lokaci gashi nan yana ta yanke hukunci. Kai hatta abokan karatu da suka yi jami'ar Cheikh Anta Diop cikin ƙasar Senegal, da yawa daga cikinsu sun saka hannu a cikin wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa, suna masu neman a sallami zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, da shi da mai ɗakin shi, gami da sauran jama'a da ake ci gaba da yin garkuwa da su irin ta babu gaira babu dalili, kamo daga tsohon mayarkin birnin Dakar Khalifa Sall, su Afe N'Guessan da kuma babban lakcar Diomaye Faye da ke da zama a ƙasar Amerika, mutane irin su Abdulaziz Bir Makka da tsohon ɗan majalisa Nicolas Njai da dai sauransu sun saka hannu akan wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa. Mutum ɗaya ne daga cikin shugabannin jam'iyyun siyasa cikin ƙasar mu ta Nijar ke da kwai sunan shi cikin wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa, shine Alasan Intinikar. Sannan kuma mutane sai ci gaba da kwararwa suke suna ta ba da sunayensu, hatta talaka bawan Allah, saboda a nasu tunani su ne aka yi ma babbar asara sakamakon ayyukan alherin da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ƙaddamar cikin ƙasar mu ta Nijar wajen samar da ruwan sha ingantacce na ƙwarai gangariya, inganta ilimin iya mata.
Samar da mushannin makarantar boko ƙwararri kuma wadatacci, hanyoyi a cikin birane da karkarar ƙasar mu ta Nijar, inganta yanayin kiwon lafiya na daga cikin abubuwan da ke sa talakawa suna ta ba da sunayensu a game da babbar asarar da Cani da shi da kwambaganin shi da wanda ya turo shi suka aiwatar cikin ƙasar mu ta Nijar. Shin wai menene uwayen al'umma da ake kira da suna sarakunan gargajiya ya hana su buɗe bakunansu su yi magana game da abubuwan zaluncin da kenan suna faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar? Haka zalika su ma malamai warasatul anbiya'i akwai buƙatar su maganta, kasancewar su ke ba mu labarin cewa innamal mu'minina ikhwa. To yanzu ga wani musulmi kuma sannan zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya cikin ƙasar mu ta Nijar, ana ga zaluntar shi, amma kun kama bakuna kun ƙyale, alhali lillahi wahidul qaharu yana ganin mu, ya san mu. Har ila yau zuwa ga kujujoji da kenan kuna aikata abin da ake ce ma justice à double vitesse. Dukkan lahirin waɗanga mutane tsoro ne suke yi idan sun yi ɗumi, Cani da shi da kumbaganin shi ya kama su ya liƙe su, ko kuma a'a soya ga zomo aka yi laba. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.